Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar wannan channel mai suna Mutta Jalingo, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon littafin da zan karanto muku, mai suna A Babban Gida, littafin da ya samu rubutu daga Diamond Batul. Ba zan gajiya da ci gaba da roƙonku akan ku ci gaba da yi min comment da likes ba, domin hakan ba ƙaramin nuna goyon baya ba ne ga wannan channel namu. Ina matuƙar godiya sosai. Ku biyo ni mu tsunduma cikin littafin kai tsaye domin mu ji irin saƙon da yake tafe da shi. Littafin A Babban Gida kashi na ɗaya. Marubuciyar ta fara da cewa, misalin ƙarfe 11 ne na safe, yayin da hasken rana ya fito ya yi ƙwal, kasancewar yanayi ne irin na zafi da wurin rana take haskawa. Ihun da na ji ya sa na nufi gidan domin ɗauko report. Gida ne madaidaici, ginin block, sai ƙofar ƙarfe mai jan fenti, wanda tsabagen dukan da ruwa ke mishi ya koma brown saboda tsatsa. Mutane ne zaune a 'yan rumfar da ke jikin gidan, wacce aka kafa ta daidai bishiyar yandi da ke wajen. Gaba ɗaya kallo ɗaya za ka yi wa mutanen ka tabbatar ba na kirki ba ne, don kuwa siffarsu na ainihin bayyana ɗabi'arsu ta shaye-shaye, ga kuma ihu da hayaniya da suke alamun wani musu suke bugawa. Kai tsaye cikin gidan na nufa domin ganin su waye ke ihu. Abin mamaki, wata kyakkyawar mata ce wacce ba za ta wuce shekaru 30 ba, tare da yarinya 'yar kimanin shekaru 10. Jibgarsu mutumin yake yi, wanda kallo ɗaya za ka yi mishi ka tabbatar kanshi ba ɗaya ba, kuma da gani mahaifin yarinyar ne, wato mijin matar. Ba ko ƙaƙƙautawa, haka yake dukansu da belt ɗin injin niƙa, kamar wanda aka ba wa contract ɗin haka. Yayin da mama babu abun da take sai hawaye, ita kuma Zara na ihu. Duk irin dukan da yake musu, wanda gaba ɗaya ya koma kan Zara zuwa yanzu. Ita kuwa Zara bakinta bai mutu ba, yayin da shi ma ya ƙi dakatar da dukan da yake mata.
Wallahi ba za mu taɓa yafe maka ba, mugu kawai, azzalumi.
Cike da mamakinta mutumin wanda ba zai wuce shekaru 40 ba yake duban yarinyar baki buɗe. Inda sabo ai ya saba da rashin kunyar Zara, sai dai bai yi tsammanin ta kai har haka ba, yanzu tsofai-tsofai da shi ko kunyar shi ba za ta ji ba take zazzaga mishi rashin kunya? Ganin shirun nasa ya yi yawa, ya sa ta goge hawayen da ke kan fuskarta, tana watsa wa mutumin kallon banza.
Wallahi kawu, ba za ka taɓa shiga aljanna ba in dai baka tuba ba. Haka kawai ba mu maka laifin komai ba ka kama jibgar mu? Wallahi sai Allah ya saka mana.
Ba ta kai ga ƙarasa abin da ta yi niyyar faɗa ba, ta ji an hamɓare mata baki. Ba ta yi mamaki ba, saboda haka halin mama yake, sai ka ce damo. Gashi dai babu laifin da suka yi wa kawu yake dukansu, amma ta kasa yin komai, ita da take ƙoƙarin yin kuma an hana ta. Wannan ai shi ne a dake ka a hana ka kuka.
Ke Zara, me yasa ke kan baki da hankali? Iye? Ɗan uwan ubanki ne fa kike zaginsa.
Ta faɗa tare da jan hannun Zara zuwa ɗakinta. Shi kuwa kawu tsabagen mamakin Zara da ya cika shi, bai iya taɓuka komai ba, har sai da suka shige ciki sannan ya samu damar ficewa daga gidan, yana mai nufar dabarsu da ke ƙofar gida ran shi a ɓace. Hawaye ne kawai ke zuba a idon Zara, yayin da mama ta ɗan murmusa tana jin takaicin irin halin da ta sanya kanta. A hankali ta fara magana cikin sassanyar murya wacce ke ɗauke da zallar sarewa. Haba Zara, wai sai yaushe ne za ki sauya ɗabi'unki? Ta ƙarasa tare da binta da kallon tuhuma. Tura ɗan ƙaramin bakinta Zara ta yi, sannan ta kalli mama. Haba mama, mama na, wai sai yaushe ne za ki samu ‘yanci a cikin gidan nan? Kin san dai kawu ba ƙaunar mu yake yi ba, kuma don me zai ke dukan mu kamar wasu bayinsa? Ni wallahi mama ba zan ƙyale shi ya yi ta zaluntar ki ba, shi ne kawai. Ta ƙarasa tana murguɗa bakinta, tamkar tana gaban kawu. Jikin mama kuwa sanyi yayi da maganar Zara. Zara dai yarinya ce, amma in ta zari magana ko wani babban iyakaci, sai dai ba za ta zuba mata ido ta lalata mata aure ba. Sam Zara bata da haƙuri ko na misƙala zarratin, amma ta ɗauki aniyar sauya ta da yardar Allah. Bayan sun gama kukansu ne mama ta ƙara jan hankalin Zara kan rashin kirki da take tafkawa. Zara'u, Ki har yanzu yarinya ce, amma zan ci gaba da nuna miki hanya saboda gaba. Idan babu ni za ki sha matuƙar wahala, matuƙar baki sauya halinki ba. Zara da gaba ɗaya ta ƙosa da zantukan mama, ya sa ta gyaɗa kai sannan ta miƙe ta nufi ƙofa. Mama, ni kam na tafi can gidan su Amira wasana. Mama dai da addu'a ta biɗiyar tata, sannan ta tashi don kammala wankau ɗin da aka kawo mata, kar masu shi su zo bata gama ba. Zuwa yamma kuwa za ta wuce kasuwa. Ɓangaren kawu kuwa, cikin fushi ya nufi dabar da ke ƙofar gidan shi, kamar an aiko mishi da saƙon mutuwa. Mutanen da ke zaune a dabar kuwa, wata mahaukaciyar dariya suka kece suna tafa hannaye. Kallon banza da kawu ya watsa musu yana muzurai kamar wani dodo, ya sa suka tsagaita. Haba Ale Idrisu, kar ka ba mu kunya mana. Kai da kace yanzu za ka tattako su har waje, ya naga kai ka fito? Faɗin baban Mola kenan, wanda shi ma mazaunin dabar ne kuma ɗaya daga cikin tawagar Ale Idrisu. Kallon shi Ale Idrisu ya yi, sannan ya sauke murya ƙasa saboda kada sauran tawagar su ji. Ya ce, wallahi wannan tsinanniyar yarinyar ce da ke hana ni rawar gaban hantsi, amma zan ci ubanta ne shegiya. Dariya baban Mola ya yi, sannan ya dubi abokin shi Ale Idrisu, kafin ya ce, kada ka damu abokina, shawara ɗaya kawai za ka bi domin samun muradinka. Ale Idrisu mayar da hankalinsa ya yi ga baban Mola, wanda ke wani lumshe idanu tamkar mai jin bacci, yana washe bakin shi da ya koma baki tsabar zuƙar sigari da ya yi mishi kanta. Na faɗa maka yarinyar nan kawai ka samu ka haɗa ta ka kai ta gidan mata. Tun yanzu in dai ta saba da can kaga shi kenan. Ko ka manta da alkawarin da ka yi wa shugaba ne? Zaro idon shi ya yi, nan da nan alamun rashin gaskiya suka bayyana akan fuskar shi. Hakan ya yi daidai da fitowar Zara zuwa gidan su ƙawarta. Kallon banza ta bi su da shi tana tofar da yawu irin ta ga kashi ɗin nan ta wuce. Shi kuwa kawu, ganinta sai ya ɗaure fuska yana ƙara mai da hankalinsa ga baban Mola. Ɗan baƙi ne ya juyo ya kalli ubangidansa bayan wucewar Zara yana wani lashe baki tamkar maye. Yo oga, ni fa na yi kamun yarinyar nan, kyakkyawa ce son kowa. A, ni dai zan jira nan da shekara 2 zuwa 3 kawai ka wullo min ita. Ya ƙarasa yana tanɗe baki. Kallon baka da hankali kawu ya wulla wa ɗan baƙi. Lallai ɗan baƙi baka da hankali. Ina kai ina yarinyar da ko shekaru 10 bata wuce ba. Wai ma an ce maka duk rashin son ta da nake zan baka ita ne? To ita ɗin mallakin ɗan masu kuɗi ne, kuma jari ce gare ni, saboda haka ka kauda idonka a kanta tuntuni. Na san ka riga ka san da hakan ko? Ya faɗa yana cije leɓen shi, sannan ya maida hankalin shi ga baban Mola suka ci gaba da maganarsu. Ɓangaren Zara tun da ta wuce dabar su kawu, ta fara ɗan gudunta tana tsalle-tsalle irin na yara da ta saba yi, har ta zo wajen wasu yara da suke wasa, waɗanda su ma ba za su wuce sa'anninta ba. Wani daga cikin yaran ne ya watso mata ƙasa, ai kuwa ba ta yi wata wata ba ta cakumo shi ta fara narka kamar ɗanta. Wani tsoho ne ya zo wucewa ya fara raba faɗan, amma Zara ta ƙi sakin yaron nan. Duka kawai take kai mishi, yayin da ya yi la'asar har abun tausayi. Tsoho kuwa da ya ga yarinyar ta fi ƙarfin shi, ya sa ya koma gefe yana jiran ko Allah zai kawo wani matashi. Cikin motar shi yake ƙirar Mercedes Benz mai tinted glass ya shawo kwana ɗin. Ganin yarinya ƙarama ta kamo yaro sai jibgarsa take, gashi ya kasa tsina na komai, alamun ya jima a hannunta ya sa ya yi fakin. Cikin takunsa na ƙasaita ya fito, ba tare da ya ce komai ba ya nufi wajen da Zara take. Su kuma sauran yara sai kallon su suke saboda su ma tsoron Zara suke, kada su je garin Rabiya ta dawo kansu. Hannunta ya riƙe tare da janta gefe, amma ina Zara ta yi wani kukan kura za ta ƙwace. Jin ƙoƙarinta na ƙwacewa ya sa ya yi murmushi, sannan ya juyo da ita tana fuskantar shi. Ke bari mana, abin da kawai ya faɗa kenan. Sannan ya saka hannunsa ɗaya ya ɗago yaron da ke kwance a ƙasa, jikinsa kace-kace da ƙasa, kamar wanda aka tono, yayin da bakinsa ma ya cika da ƙasar. Ba ta yi yunƙurin sake kamo yaron ba, saboda irin ƙwarjinin da ya yi mata, sai ta ja gefe tana saita numfashinta. Yaro kuwa ganin an ƙwato shi, a gidansu kawai ya nufa ba tare da ya ce komai ba. Ishak kenan, ɗa ɗaya ga kansilo wanda ya kammala karatun shi na mass communication yanzu haka. Next month zai wuce America for his masters. Kallon ta yayi, lokaci ɗaya ya ji yarinyar ta burge shi, yana so ya ga mace jaruma, wacce ba ta bari a gano rauninta. Murmushi ya yi mata sannan ya ce, ‘yan mata, ya sunanki? To jama'a masu sauraron mu ta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi.
Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.